Ne ke tafe da jama'a. Wannan zaɓe ya yi. Abin da nake nema ga limamanmu, ku tsaya tsayin daka, ku saurari wanga abu tare da ku a gama kai wannan ɓatanci da ake yi na ɗumammai, Allah kawo mu sauƙin shi. Allah ka sa ƙasashenmu su zamna lahiya. Shi ne ake fata. To, abin da Sultan ya ce in gaida ku, Allah sa a yi lahiya, a ƙare lahiya.
Su 'yan taro sun aza mana wani nauyi. Nauyin kuma shine in gabatar da bayani akan menene abin da ake ce ma gaskiya, menene abin da ake ce ma ƙarya, kuma a wannan kalmomi guda biyu, shi wace illa suke yi cikin al'umma, kuma wace illa ke jiran mai yin su, ko kuma wanne romo za ya ci a gobe kiyama in ya je wajen. Kenan ni abin da na gani, wannan maudu'i ne wanda ya shahi malamai. Kenan yanda za mu tafiyar da abin ba wani abu ba ne ba, illa iyaka an halbo mana balo, ni ma za na halba ma malamai. Shi malamai a taƙaice a cikin ku wane ne zai tashi ya ba mu bayani menene ake ce ma gaskiya kuma menene ake ce ma ƙarya?
Wato bita ce domin ganin cewar an ilmantar da malaman addini, limamai, da kuma tunatar da su haƙƙin da ke kansu na tabbatar da cewar sun kare kansu daga faɗawa tarkon masu yaɗa labaran ƙarya a kafafen sada zumunta da ma jita-jitar da ke faruwa a tsakanin al'umma. A yawancin lokuta akan sami cewar masu yaɗa labaran ƙarya kan yaɗa labaran ƙarya har ya kai ga wasu daga cikin malamai, ba tare da sun sani ba, ba tare da sun yi bincike ba, su yaɗa wannan labarai a tunanin gaskiya ne a cikin huɗubobinsu ko kuma a cikin karatuttukan da suke yi tsakaninsu da ɗalibai, wanda hakan kuma yakan yaɗuwa wannan bayani da suka yi a kafafen sada zumunta.
Yau ku ne jagororin al'ummarmu, kuma bancin wannan mutane ne masu kima, masu daraja, masu girma da yau ana sauraron ku. Tunda yau yaƙi da labarun ƙanzon kurege, ko a ce musu labarun da ba su da tushe, kowa ne ya kamata a ce ya kawo gudunmuwar shi a cikin yanayin aikinka da abubuwan da kuma kake iya yi don kawo tallafinka don a samu kwanciyar hankali. Don in tarzoma ta zo ko tashin hankali, ba ta dibi wane ne bai kamata ba ta shahe shi, in ta shahe, in ta zo ba ta barin kowa, kenan za ta iya zama ruwan dare ga duniya. Yau abin da malami zai iya faɗi ya je nesa, ba kowa zai iya samun wannan basira da dama da kima da daraja a cikin société mu, a ce mutum na samu ya yi wannan, ya aika saƙon da wannan malamin ya aika shi zai yi nisa.
Duk ƙasashe za ku ga a yau aka yi labari kai tsaye suna da shahi wanda mi za su zuwa su gwada ga daidai ɗin ga ƙarye. Kuma abu ne wanda muna iya yi, site ne. Kuma kamar yadda malam ya ambata ɗazu, musamman télé, sai a hidda wannan hili ko da 30 minutes ne, saboda a yaƙi waɗanga abubuwa, saboda su ne ake so a yaƙe mu a wargaza mana ƙasa.
Akwai mutane da yawa wanda zamani suke kullum labarin da za su hudduwa labari ne wanda zai tada hankalin al'umma. Za a ganin mutum ba Nijar yake ba, za a ganin compte ɗin shi ba compte ba ne na gaskiya, sai ya ce maka a garin Maradi an kashe mutum kaza, ko a ce gari kaza an kama mutum kaza. Mai in ka diba shi wannan mutumin da ka bibi shafin shi, za a ganin ba ma Nijar yake ba, ba ma maganan Nijar ba, inda yake gayi bai ma san wurin ba, bai ma san wurin ba. Mai sai ya ce ai ga abin da, ko kuma mutum ya rubuta ya ce ana malati kaza wuri kaza, kuma duka waɗannan abubuwan ba gaskiya ba ne. Kenan dole ne muke tunanin cikin irin waɗanga taron na ƙara ma juna sani zai sa mu kare kanmu ga waɗannan labaru na ƙarya wanda wasu suke zamne suke ƙirƙirawa don su sun maida su aikinsu, wasu kuma kwangila ce suke ɗauka.
Nau'i na farko, tsohon labari da ake maidowa domin wani buri daga cikin burika. Misalin ana wata fitina ko ana wata siyasa ko ana wata hayaniya, sai a maido tsohon labari don Hanya ce ake iya gane cewa wannan labarin ba na gaskiya ba ne? Tambaya ta farko. Shi ma tambaya ta ta biyu, kamar yadda ka bayyana cewa daga cikin labarai wani bi akwai labari wanda yake cikakke, to sai a yanke wani abu, kamar yadda ka bayyana daga cikin labarai sai a ɗora domin shi ma a haifar da tarzoma ko ta fitina. To kasancewa ko masana, wace irin hanya ce nan ma mutum zai iya biya domin ya tantance wannan labarin na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba?
A cikin Suratul Hujurat akwai wani abin da ya wakana irin wannan false information ko disinformation wanda ake samu. Lokacin Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam akwai wata kabila, kabila Mustaliq, wadda take sun yi imani, sai Manzon Allah sallallahu ya aika wani daga cikin sahabbai ne je ɗauko zakkarsu, sun ce a turo masu wani ya zo shi. Sai Annabi Rahama sallallahu alaihi ya tura Alwalidu ibn Uqba ne je karɓo wannan zakka. To wannan bawan Allah, tsakanin kabila shi da wannan kabila da aka ce je amso zakka akwai matsala tun da gabanin musulunci. Su kuma da suka ji gashi nan ya zo, ba san ma su ko wane ne ba, sai suka hito don girmamawa ga Allah da Manzon Rahama sallallahu alaihi da zakkar da suka tara don su bashi kai abin da kawai ne su kenan. Amma shi da ya ji haka sun yi dafifi sun yi, to sai tuna shaidan ya samu shi shakku da cewa kai za su kashe ka dan saboda wannan abin nan adawa da ke tsakaninku da kabila, da kabilarka da kabilarsu. Kawai sai koma, bai isa wajensu ba, bai isa garin ba, kawai sai koma ya gaya ma Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam da cewa sun ce ma ba su ba da zakai kuma ma suna so su kashe shi. Kaga wannan shi ne da zan farmasi abu bai wakana ba ya zo ya gai shi kuma abin da ya gani tunanin abin da ke tsakaninsu a yau da yadda muke wakana, dan ba ni san ka, ba ni ra'ayinka, ko sai in aza maka sharri ko in ga maka abin da ba shi ba. To shikenan, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam sai bai ji daɗin haka ba, amma su kabila da suka ji haka sai suka dawo, suka tako, suka zo wajen Manzon Rahama sallallahu alaihi, suka nuna mai ba haka ba ne, inna ma su sun yi to dan girmamawa ga Allah subhanahu wataala, ga Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, ga bakon da ya aika musu dan su ba da zakkar da aka ce su ba da.